Cika ni da ƙaryar baya, sannu alasawa, sannu alasawa.
Damban nan gaskiya na ɗaukan mai buri wa Allah ya amma da dama daga baya sati 3 da suka wuce damban nan an buge ni.
Wai kai da
An buge ni a damban nan, yanzu kuma na taho da morar da kai gaskiya damban nan sai na rama. Na taho da niyyar ramawa ko in rama ko a ƙara min Lahadi mai zuwa da yarda Allah. Allah yarda a turmi ɗaya zan buge shi da yarda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya na ne. To ka san dambe ita ni dai gane gashi in dai za a zaburo, in dai za a zaburo za a gamu gani gashi wallahi mai ragon bara na kaya yanzu yanzu ƙasa ta mai ruwa na ciniki a yi ta ƙare kawai. Kaga yana kwamfula akan na buge shi yanzu wannan satin shi ya riga ya ci buri ya ci yawwa yana magana ma a turmi ɗaya wa ya mutu a turmi ɗaya ya buge. To in Allah ya yarda wannan nama ma ba a turmi ɗaya ba mai ruwa ya yi ciniki faɗa ya ƙare. Ai ko na ji ya yi jawabi wancan satin ma ya ce shi ai ko turmi ɗaya ba a yi ba. Ni kuma da ban mance ba da maganan ma ne ko a wancan satin na gaya mai to insha Allahu ni ko minti 20 ba za a yi mai kyau faɗa ya ƙare.
Amma ni a turmi ɗaya ban cire na ɗaya ɗin da in ya yarda aka rugo ba wai da an rugo an ba da kamar tsaye ba kamar su ya janye ya ce a ƙara koma in aka taho aka ba da gam a ƙara tsayawa a ƙara yi a ƙara yi a wajen a ƙara yi ba wai daga sai ka an ba da gam ɗaya ba an yi biyu a janye a ce a ƙara wata keren in aka taho kere in aka ba da gam a ƙara yi a ƙara yi a ƙara yi ko za a koma baya a jawo. Amma ban yarda da mutum ya rugo da gudu ba da kun yi kwamar sau ɗaya ya ce a koma ka taho in aka fara yi kawai a ta yi a nan mai ragon bara ya kaya da yarda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam in Allah ya.
Ba ya ta yanda za a kawai ni zan yi dambe da mutum kawai in ce a turmi kaza zan buge shi ko ba haka ba, ba wannan magana. Eh wannan ce ne kai a bakin wa ka ji ko kai a bakin wa ka ji ka ji labarin an ce an raba mu dambe da shi? To gaskiya ni ban san da wannan maganar.
Shi dambe an tashi. Ni ma dai ban da labarin wannan, ban dai sani ba ko daga bakinka za ka gaya mun ko me yake ciki. Gaskiya ita dambe sai dai an tashi ba mutum ba zai iya cewa ga inda zai buge ka ba gaskiya. Ko waye. Abin da za mu kira wannan ajo ne da za a yi ma Bahagon Alin Tarara. Muna wa masoyanmu, muna kiransu, muna gayyatar su su zo wannan biki da za a yi ranar Lahadi.
Eh to shine abin da zan kirari ga 'yan dambe da 'yan kallo kudu da arewa zuwa kudu mana ko ba haka ba. Shi wannan biki ana yi ne da duk mai yi za a yi mai ko ba haka ba. Duk inda muke idan za a yi wa ɗan uwanmu biki irin wannan zai kasance a ce muna wuri za a yi zai ji daɗi ko ba haka ba. Mu ma in za a mana ya kasance yana wurin kaga kowa muka yi wa shi ma zai mana.
Assalamu alaikum. Gaskiya na yi gayyata, na gayyaci kudawa da gurmaɗawa da jamusawa 'yan uwana. Kamar su Alin Bata Saka, su Ebola, su Gali Shagon Dogon Auta, su na Dada, kowa da kowa na gidan, su Custom, su Bahagon Dogon Auta da kuma ɓangaren Gurmaɗa Garkuwan Cindo na nan yana hanya. Bai riga ya ƙaraso ba, sai kuma Bahago Mai Takwasara shi ma ya ce zai hallara. Sai kuma Arewatawa mu su Aliyu suna hanya ba su riga sun ƙaraso ba. Su Shamsu, Shamsu yana nan ma shi bai ƙaraso, su Autan ɗan Bunza, kowa da kowa, su Tula, su ƴan yalo, ƴan damben mu dai Arewatawa kowa dai na nan. Insha Allahu za a biya 'yan kallo saboda akwai 'yan dambe kuma da 'yan damben da ake ra'ayi za a yi ta ranar saboda akwai wata cece-kucen da ake cewa Alin Bata Saka da Autan ɗan Bunza sun bar dambe. To in sun bar dambe to waye zai me za su ci? Inda damben sana'a mu ne za su yi damben in Allah ya so ya yarda ranar Lahadi.
Don Allah ka bari mana.
Su biyu sun ce na farin ciki ne kuma an aza musu kuɗi.
Bahagon Shagon Sanda shi ma yana hanya, in Allah ya so ya yarda, da Garkuwan Cindo suna hanya, za su yi dambe su ma.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ko da yaushe ni ne naku ɓamɓarewa mai gidan dambe jihar Nasarawa, Maraban Nyanya. A yanzu ga ni ga autar ɗan Bunza, ga Alin Bata Isan ka, ga kuma 'yan dambe da yawa. Ina farin ciki wannan biki na Bahagon Alin Tarara, masha Allah, duk wani ɗan dambe da yake Najeriya zai zo wannan gidan dambe, saboda Bahagon Alin Tarara ɗa ne mai biyayya wanda kowa nashi ne, kuma duk inda ka gayyace shi ajo zai je saboda mutunta sana'ansa. Sannan zan yi kira ga masoya 'yan kallo kudu da arewa da gurmaɗa. Yau dambe, duk wani ɗan dambe da yake Najeriya na kowa ne, mace da namiji. Idan kana son ɗan dambe, ni ma kana so na a matsayina na ƙungiya. Haka kuma supporter, duk supporter da zai zo ya shiga da kuɗin shi ya shiga gidan dambe ya leka ma ɗan dambe kuɗi, ni na ɗauke shi mai gidana ne. Amma matsalar da muke samu guda ɗaya, ka ce wane da wane ba za su yi dambe ba, wannan kashe dambe ne. Yanzu a Najeriya ba mu da lafiyayyun 'yan dambe wanda duniya take ji da su kamar ɗan autan ɗan Bunza da Alin Bata Isanka. Idan aka raba damben su, ina ganin kamar mu kungiyoyi mu aka kashe, kuma an kashe su 'yan damben, ba a kyautata musu ba, saboda dambe wasa ne. Kana iya kwanciya da mutum ɗaki ɗaya ma gari ya waye a haɗa damben ku. Da kudu da kudu suna dambe, da arewa da arewa ma suna dambe. Dambe kamawa ne. A yanzu a Najeriya autan ɗan Bunza shahararren ɗan wasa ne wanda duk duniya tana ji da shi, kuma duniya tana jiran wasan shi. Haka shi ma Alin Bata Isanka a kudu su ma suna gadara da Alin Bata Isanka. Saboda haka dambe sada zumunta ne, kuma yaran nan suna da ladabi da biyayya, suna da kuma kyautata ma iyayen gidansu. Da saboda haka na ga ya kamata in sa musu damben kuɗi, shi yasa na sa musu damben kuɗi naira 150,000. Za a yi wannan damben a nan gidan dambe na da yake Maraban Nyanya, kuma duk wani ɗan kallo ya zo da wuri. Saboda haka ina kira kuma ga 'yan kallo, don Allah, wannan abun sada zumunta ne, wasan dambe sada zumunta ne. Kuma mu ƙungiyoyin dambe mun shirya za mu taimaka ma Alin Bata Isanka da autan ɗan Bunza, da saboda akwai ɗan matsalan ma da suka samu da ƙungiyar jihar Kano. Ita ma ƙungiyar jihar Kano ta yi alƙawarin alwashin taimaka musu a cikin wannan lokaci, saboda mun suna da ajo a nan Maraban Nyanya, kuma suna da ajo a cikin jihar Kano wanda za a musu ajon da ba taɓa yi a Najeriya ba, masha Allah, saboda kyautata da kuma sasanta su da muka yi da ladabi da biyayya da suka gwada mana. Sun ɗauki cewa lallai mu mutane ne, abokan sana'arsu ne, kuma mu iyayensu ne, kuma mu 'yan uwansu ne. Akwai dambe tsakanin dan Bahagon ɗan Sama'ila da autan Mamman duk a wannan Lahadi. Muna so a yi dambe kaman guda 20 mai yan kallo wanda za a burge su a cikin wannan gida.
Bana ce yana tsoron shi ba, abokin dambe na ne, damben mu biyar da shi ya mun kisa guda, kuma ni gaskiya ba tsoron sa nake ji ba. Yan kallo ne dai suke zo su raba mu dambe da shi. A ni dai wannan bana ce ba, wannan dai daga Allah ne, amma ni dai ina jin akwai alamun nasara insha Allah. To ni dai ba za a ce wannan ba, dan baɗan abu ne sai an tashi. To mu dai muna kira ga masoyanmu kudu da arewa da gurmaɗa akan wannan ajo da za a yi wa Bahagon Alin Tarara. Muna gayyatan yan kallo, iyayen gidanmu kudu da arewa da gurmaɗa, domin a zo a yi wa Bahagon Alin Tarara kara. Shi ma mai kara ne, ya kamata yan dambe da yan kallo shi ma a mai kara.
Ni dai ina da abokan dambe ai a nan gaba ɗaya. Za mu iya yin dambe da Tula, za mu iya yin dambe da koma wa ta kama dai, tunda dai ban san yadda Allah zai yi ba. Tula ne mana. Tulan Shagon Tuwo za mu yi dambe da shi wallahi in Allah ya yarda. Dambe sai an tashi ni da shi, saboda ana yi dambe ne mai kyau kuma kawai sai an tashi.
Ni gaskiya ban taɓa zuwa Maraba ba. Sau ɗaya na taɓa zuwa Maraba kuma ajo na zo. Kuma ni ma dai da Tula muka yi dambe lokacin da na. Amma duk wanda ta kama hakan take.
Mun sami wannan wallahi ubansa ma ni ba shi ba ubansa wallahi.